Nan da yanzu aka samu wasu mutane suna yaɗawa cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Junaidu, wace irin fitina ce?
Na cewa babu wani wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya Alqur'ani shine, ba hadisi. Wannan ba ƙaramin fitina bane da wato fitinan girman sa ya kai.
Na'am, kai fa wa'annan makaryatan sun ce wai gina addini sun ka zo yi, kai Junaidu.
Rushe addini ne gaba ɗaya wannan aƙida, rushe addini ne.
Na'am, to kai Junaidu fa sun ce fa suna da zumunta tsakaninku. Kun kulle yarjejeniya ta yadda su ɗora cin mutuncin manzon Allah, su ɗora ƙaryata manzon Allah, su ɗora ƙaryata sahabban manzon Allah, su ɗora cin mutuncin manya-manyan malaman musulunci, amma ba tare da sun taɓa Sheikh Ahmad Tijjani da Ibrahim Inyasi ba. Suka ce sun gano da cewa ku in dai ba a taɓin waɗannan malaman naku biyu, to duk cin mutuncin da aka yi ma addinin musulunci ba ruwanku, za a kulle zumunta tare da ku. Kai ka yarda da wannan ko baka yarda ba?
Babu zumunta ga wanda zai rushe maganganun manzon Allah. Wani zumunta ne wannan? Littattafan da muka gina addinin mu gaba ɗaya a kai, sallan da muke yi, azumin da muke yi, hajjin da muke yi, duka gaba ɗaya mun ginu ne akan Alƙur'ani da maganganun da muka ji na manzon Allah. Sai aka samu wani kuma ya fito ya ce.